Dakarun sojojin Najeriya masu aikin samar da tsaro sun yi arangama da 'yan ta'adda a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yamma. Sojojin sun yi musayar wuta da 'yan ta'addan ne a ƙauyen Bambaran da ke ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara. Jami'an tsaro tare da haɗin gwiwar 'yan banga sun hallaka 'yan ta'adda tare da ƙwato makamai daga hannun miyagun. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Dakarun sojoji na runduna ta Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Dakarun sojojin tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na askarawan Zamfara da 'yan banga sun yi arangama da 'yan ta'addan ne a ƙaramar hukumar Anka. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, shine wanda ya bayyana hakan a shafinsa na X. Majiyar ta bayyana cewa sojojin sun fafata da 'yan ta'addan ne a ƙauyen Bambaran da ke ƙaramar hukumar Anka. A sakamakon musayar wuta da dakarun sojojin suka yi, sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda guda biyu. Tuni dai sojojin suka samu nasarar ƙwato makamai da suka hada da babbar bindiga ƙirar PKT da AK-47 guda ɗaya da harsasai na musamman guda uku masu girman milimita 7.62. Tuni dai wannan nasara ta nuna muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin sojoji da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a jihar Zamfara da yankin arewa maso yamma baki ɗaya.